Wasu ƙungiyar 'yan tawaye ƙarƙashin jagorancin Risa Eji Bulla sun ɓulla a ƙasar ta Nijar da yunƙurin kai munanan farmake-farmake da kuma mara ƙungiyar ta ECOWAS baya domin dawo da mulkin tsohon shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum da kuma kawo ƙarshen mulkin sojoji. Kamar yadda dai masu sauraro, za mu sako muku cikakkun bidiyon da kuma irin furucin da shugaban nasu wato Eji Bula, kamar yadda kuke ganin sa. Masu sauraro, za ku ji yadda aka maka ƙungiyar ta ECOWAS a kotu. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta je kotu neman umarnin dakatar da shirin ECOWAS na yaƙar gwamnatin sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar da kuma takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta jefa ƙasar ta Nijar a ciki da kuma takunkuman da ta sanya mata. Kamar yadda za ku ji, ƙungiyar wato EMA ta buƙaci kotun ECOWAS da dakatar da ƙungiyarta ta shirinta na faɗa wa sojojin Nijar da yaƙi da kuma irin takunkuman da suka sanya wa ƙasar ta Nijar. Haka zalika masu sauraro, za ku ƙara jin yadda tsohon sarkin jihar Kano wato Sunusi Lamido Sunusi na biyu so garzaya ƙasar ta Nijar domin tattaunawa da kuma hanyoyin da ya dace abu domin shawo kan matsalar irin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ɗin suka jefa ƙasar ta Nijar a ciki. Haka zalika masu sauraro, za ku ƙara jin wasu sabbin naɗe-naɗe da sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar suka yi. Sannan kuma masu sauraro, za ku ƙara jin shin da gaske ne sojojin Rasha ta Wagner suna nan a ƙasar ta Nijar, kamar irin jita-jitan da ake yaɗawa kan cewa sojojin sun garzaya ƙasar ta Nijar domin gwabza yaƙi da kuma jiran takwana. Duk dai masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin da ya mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Wani kasurgumi kuma kazalika tsohon jagoran 'yan tawaye kuma ɗan siyasa a Nijar ya ce ya kafa wata ƙungiya a ƙoƙarin mayar da hambararren shugaba Muhammadu Bazoum kan karagar mulki, kuma kazalika zai goya ma ƙungiyar ECOWAS baya domin hamɓarar da mulkin soji a ƙasar ta Nijar. Rihasa Akbula ya ce ƙungiyar tasu mai suna Majalisar Nuna Bijirewa don Tabbatar da Jamhuriya, wato Council de la Resistance pour la République, za ta tallafa wa ƙoƙarin dawo da gwamnati mai aiki da tsarin mulki a Nijar. Wannan ita ce alama ta farko mai nuna ɓullar gwagwarmayar nuna turjiya ga juyin mulkin da sojoji a cikin gida suka yi. An jiyo Malam Risa Eji Bula jim kaɗan bayan juyin mulkin a ranar 26 ga watan Yuli yana kira ga ƙabilun Larabawa, Abzinawa da Tobawa da su ɗauki makamai don mayar da Nijar kan tsarin dimokuraɗiyya. Ƙungiyar Raya Ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS, wadda ta yi barazanar amfani da ƙarfin soja, za ta yi taro ranar Alhamis don tattaunawa akan wannan dambarwa. Kamar yadda gidan jaridar BBC suka wallafa ɓullar 'yan tawayen da kuma shi ɗan ta'addan. Wata sanarwa da jagoran tawayen ya fitar na cewa Nijar ta sha fama da tashin hankali daga mutanen da aka damƙa wa alhakin kare ta. Bayanar ƙungiyar ta zo ne daidai lokacin da ƙoƙarin diflomasiyya don warware juyin mulkin na sojoji ga alama ya tsaya cik. Shugabannin mulkin Nijar sun ƙi karɓar ayarin jami'an diflomasiyya na baya-bayan nan, kuma gwamnatocin soji a makwabtakan ƙasashen kamar Mali da Burkina Faso, waɗanda ke mara baya ga juyin mulki, sun yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta hana duk wani amfani da ƙarfin soji a kan Nijar. Shugabannin juyin mulkin sun hana jami'in diflomasiyyar Tarayyar Afirka da na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma na ƙungiyar ECOWAS shiga Nijar a yunƙurinsu na bijirewa matsin lambar hawa teburin tattaunawa gabanin taron kolin da ECOWAS za ta gudanar a ranar Alhamis, inda ake sa ran za ta duba yiwuwar amfani da ƙarfin sojin. Ƙungiyar 'yan tawayen CRR dai za ta mara baya ga ECOWAS da kuma sauran masu ruwa da tsaki na ƙasashen duniya da neman dawo da gwamnatin Muhammadu Bazoum mai aiki da tsarin mulki a Nijar, a cewar sanarwar Eji Bula, wadda ta yi alƙawarin cewa za ta gabatar da kanta ga ƙungiyar ECOWAS don yin amfani da ƙarfinta ta kowace fuska. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ambato CRR na cewa 'yan siyasar Nijar masu yawa sun shiga cikin ƙungiyar, amma ba za su bayyana matakin a bainar jama'a ba saboda dalilai na tsaron lafiya. Sai dai tuni rukunin al'ummar Nijar daga ɓangarori daban-daban suka fara kira ga Risa Eji Bula ya maida wuƙa kube domin samun wanzuwar zaman lafiya a ƙasar ta Nijar. Haka.
Kazalika dubbannin 'yan Nijarawa sun yi tir tare da yin Allah wadai da wannan yunƙurin ɗan ta'addan da yake nema ya kawo munanan farmaki cikin ƙasar ta Nijar. Rhissa Ag Boula ya ba da gagarumar gudummawa a tashe-tashen hankulan shekara ta 1990 da kuma shekaru na 2000 na Azbinawa, ƙabila mai zama a wuri na wa'adi na ɗan lokaci kafin ta tashi, da aka fi samunta a yankunan hamadar arewacin ƙasar ta Nijar. Kamar tsoffin 'yan tawaye da dama, an shigar da shi cikin gwamnatin Bazoum da kuma ta magajinsa wato Mahamadou Issoufou. Ko da yake ba za a iya fayyace girman goyon bayan da CR take da shi ba, amma sanarwar AG Boula za ta janyo damuwa ga masu juyin mulkin Nijar bisa la'akari da tasirin da yake da shi a tsakanin Abzinawa. Su ne da ke iko da harkokin siyasa da kasuwanci a mafi yawan yankin arewacin ƙasar ta Nijar. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa ta je kotu domin neman umarnin dakatar da shirin ƙungiyar ECOWAS na ƙaddamar da yaƙi a ƙasar Nijar inda sojoji suka yi juyin mulki, da kuma janye munanan takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ɗin ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu suka sanya wa ƙasar ta Nijar. Ƙungiyar Egalitarian Mission for Africa wato EMA ta buƙaci kotun ta ECOWAS da ta dakatar da ƙungiyar daga shirin ta na faɗa wa sojojin Nijar da yaƙi. EMA, wadda lauyan Najeriya Kayode Ajulo ke jagoranta, ta bayyana wa kotun cewa abin da ECOWAS ke shirin yi haramun ne, kuma kazalika ta saba ƙa'ida, irin yadda suke jefa dubbannin al'umma cikin Nijar a cikin wani hali. Kuma tabbas abubuwan da ƙungiyar ECOWAS ɗin take haramun ne, ya haramta, ya saba ƙa'idojin ƙasa da kuma ƙa'idojin kare haƙƙin bil'adam, domin ya saba wa yarjejeniyarta da ta haramta mata ta farwa ƙasashenta. Sauran waɗanda suka haɗa gwiwa wajen shigar da ƙarar sun haɗa da wani lauya daga arewacin Najeriya mai suna Hamza Ɗantani da kuma tsohon shugaban cibiyar harkokin cikin gida ta Najeriya wato Farfesa Bola Akinterinwa. Waɗanda ake ƙarar su ne ƙungiyar ECOWAS, hukumar shugabannin ƙasashe da gwamnatocin ECOWAS da shugaban wakilan ECOWAS da kuma gwamnatocin Najeriya da na Nijar. Dokar ƙungiyar ta wajabta cewa duk lokacin da aka shigar da ƙara a gaban kotun, to ya zama wajibi ɓangarorin da abin ya shafa su dakata daga ɗaukar duk wani mataki. Kawo yanzu dai kotun ECOWAS bata sanya ranar fara sauraron ƙarar ba. Sai dai kuma ƙungiyar ECOWAS ɗin gobe Alhamis ne za ta ƙara tattaunawa kan kunnen uwar shegu da sojojin da suka yi mulki a ƙasar ta Rasha suka yi musu, kamar yadda ƙungiyar ta bayyana akan cewa sojojin ECOWAS sun mata kunnen uwar shegu, kuma kazalika sun yi fatali da umarnin da ta ba su. ECOWAS na duba yiwuwar ɗaukar matakin soji a Nijar, amma gwamnatin sojojin ƙasar ta ce ba za ta rage wa duk wanda ya yi yunƙurin keta hurumin ƙasar tasu ba. Hasali ma sun katse hulɗa da babbar makwabciyar ƙasarsu wato Najeriya da ke jagorantar ECOWAS da kuma Togo da kuma Afirka da kuma Faransa, tare da rufe sararin samaniyar ƙasarsu sai abin da Allah ya yi. ECOWAS ɗin ta ce za ta yi sabon zama a ranar Alhamis domin cimma matsaya kan matakinta na gaba kan ƙasar ta Nijar. Shugaban Najeriya Bola Tinubu, wanda kuma shine shugaban kwamitin shugaban ƙasashen ECOWAS, ya lashe takobin ɗaukar duk wani matakan da suka kamata na ganin Bazoum ya dawo kan mulki a ƙasar ta Nijar. Jim kaɗan dai bayan da aka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar, mutane suka ta yaɗa wasu labarai a kafafen sada zumunta na intanet, abin da ke ƙara ta'azzara al'amura a ƙasar ta Nijar da ke yammacin Afirka. Amurka ta ce mayaƙan ƙungiyar Wagner na amfani da damar zaman ɗarɗar da ake a Nijar, amma zuwa yanzu babu wata hujja da ke nuna akwai mayaƙan ƙungiyar a ƙasar ta Nijar. Mayaƙan Wagner na aiki ne dai a ƙasashen Afirka kamar Mali da kuma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Wani bidiyo da ake yaɗawa ya ikirarin cewa na sojojin Rasha ne ke sauka a birnin Yamai, tare da kalaman cewa tuni Wagner ta fara shiga birnin. Jirgin da aka nuna a bidiyon bai yi kama da IL-76 ba, kuma kazalika ba na sojan saman Rasha ba ne, amma bidiyon tsoho ne. Bincike da sashen BBC Verify ya yi ya nuna cewa an fara saka bidiyon ne a dandalin YouTube tun a shekara ta 2006, kuma jirgin na sauka ne a birnin Khartoum na Sudan. Don haka jirgin ba ƙasar ta Nijar yake sauka ba, kamar yadda wasu mutane suke ambatawa kan cewa sojojin Wagner sun garzaya ƙasar ta Nijar domin gwabza yaƙi da sojojin ƙungiyar ECOWAS da kuma sojojin Najeriya ma shirin shiga ƙasar domin Kwato mulki daga hannun sojojin da suka yi juyin mulki a dawo fararen hula. A kazalika sojojin Nijar ba su tsare 'yan ƙasashen waje a ƙasar tasu ba. Yayin da wasu ƙasashen Turai suka fara kwashe mutanensu daga Nijar, wasu ikirari marasa hujja sun bulla cewa sojoji sun ba da umarnin fara tsare Turawan. Suka ce an yi hakan ne don a matsawa ƙasashen su janye sojojinsu daga Nijar. Da alama an alakanta ikirarin ne da kiran da ƙungiyar M62 ta yi wadda ke goyon bayan sojin da kuma ƙin jinin Faransa cewa tsare Turawa har sai an janye dukkan dakarun ƙasashen waje. Sai dai kuma ƙungiyar ba ta magana da yawun gwamnati. Jagoran juyin mulki Janar Abdurrahman Tchiani ya faɗa a makon da ya gabata cewa 'yan Faransa ba su da wata fargaba kuma ba a taɓa yi musu wata barazana ba. Kamar yadda shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya faɗa kan cewa 'yan ƙasar ta Faransa da suke ƙasar ta Nijar su kwantar da hankulansu, ba su da wani fargaba, kuma kazalika ba a taɓa yi musu wata barazana a ƙasar ta Nijar ba. Akwai sojojin Faransa da na Amurka a Nijar kuma ba su bar ƙasar ba, har kawo yanzu suna nan a cikin ƙasar ta Nijar. Don haka wannan jita-jitan da ake yaɗawa kan cewa an tsare 'yan ƙasashen waje a ƙasar ta Nijar, wannan jita-jitan kawai ƙarya ce, kuma kazalika ƙanzon kurege. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su. Kun dai ji yadda wani ɗan tawaye ya bayyana kan cewa za su jagoranci 'yan tawaye domin dawo da Bazoum kan mulki da kuma mara ƙungiyar ECOWAS baya. Haka zalika kun ji yadda aka maka ƙungiyar ta ECOWAS a kotu irin takunkuman da ta sanya wa ƙasar ta Nijar. Masu sauraro dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna yi wa ƙungiyar ECOWAS fatan nasara domin dawo da Bazoum, ko kuma a'a kuna yi wa sojoji samun nasara domin ci gaba da mulkan ƙasar ta Nijar? Muna so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.